Abdullahi Umar Ganduje ya albashir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus.
Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba na'ibai, za a ba ladanai. Ko dan ba komai, kowane wata suna ganin alert. Tun da ku suna ganin alert kuma ba su ce mana sun daina ganin alert ba, to ba za mu manta da su ba.
Wannan dai zai mana haka, a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph da ke a Fage a nan birnin Kano.
Duk maganan nan ta rigakafi rigakafi magana ce ta a gujewa mutuwa ko don a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullum tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake ɗaurewa talakawa kai. In mutuwa ake gudan a samu zaman lafiya. Al'ummar mu kullum tana mutuwa akan harkar tsaro. Wannan yana daga cikin abin da yake ɗaurewa talakawa kai. In mutuwa ake guje musu, me yasa hukuma ba za ta kuma da hankali akan sha'anin tsaro ba? Ba ina cewa ba a yi ba ne, amma dai wannan maganganun muna jin su a gari, kuma a matsayin mu na limamai almajirai mun san za mu ci gaba da fuskanta wannan ƙalubale na tambaya.
Shin ko yaya limaman masallatan Juma'a da ladanansu a ƙananan hukumomi suka duba hakan? Ga yadda
Madina, Madina.